Cikin labaran za a ji cewa fusatattun mutane sun lakaɗa kwamishinan lafiya duka a jihar Ondo yayin zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar gwamna. To wata sabuwa ta sake kunno kai bayan da wasu sabbin jigajigan jam'iyyar APC na maza ba suka fito suka sake dakatar da Ganduje a Kano. Yan kwadago sun lissafo bukatu bakwai gabanin bikin ranar ma'aikata a Najeriya. Ka ƙetare za a ji cewa majalisar dokoki a ƙasar Amurka ta amince da wata yarjejeniyar tallafi mai muhimmanci ta dala biliyan 61 ga Ukraine. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan ranar ta Lahadin ƙarshen mako 12 watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai ke da 21 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Wasu fusatattun mutane sun lakaɗa wa kwamishinan lafiya na jihar Ondo mai suna Banji Ajaka duka ranar Asabar yayin zaɓen fitar da gwanin takarar gwamna na jam'iyyar APC mai mulki. Dr. Ajaka da wanda ɗan mazaɓar Obo ta uku ne a ƙaramar hukumar, an zarge shi ne da ɓoye waɗansu takardu na sakamakon zaɓen fitar da gwanin. Wani gano ya bayyana cewar 'yan ta'adda dai sun fusata, wato 'yan fusatattun mutanen sun fusata ne yayin da 'yan jam'iyyar APC ake zargin sun lakaɗa wa kwamishinan duka inda ake ci gaba da gudanar da zaɓen na fitar da gwani. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin da Ajaka ya bayyana cewar an far masa ne saboda zargin da ake masa da riƙe waɗansu takardu na sakamakon zaɓen. Ya bayyana cewa a lokacin da yake ƙoƙarin bayyana kansa sai 'yan baranda suka far masa da duka, har ma aka tabbatar da cewar ya jikata kafin a kammala gudanar da zaɓen. To kuwa wata sabuwa ta sake kunno kai bayan da sabon rikici ya bayyana inda aka samu bayyanar waɗansu sabbin shugabanni na mazaɓar Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa na jam'iyyar APC tare da gabatar da sabuwar dakatarwa ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Sabuwar tawagar daita da ke kirarin kansa a matsayin shugabannin mazaɓa na jam'iyyar APC daga mazaɓar ta Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun yi kirarin cewar an zaɓe su ne a bisa tsari na doka da kuma tanade-tanade jam'iyyar tun a watan 31 ga watan Yuni na shekarar 2021. Da suke zantawa da manema labarai a jihar Kano ta bakin sakataren jam'iyyar na mazaɓar Ganduje Jafar Adamu Ganduje, ya bayyana cewar dakatar da tsohon gwamnan na Kano ya zama wajibi a bisa zarge-zarge da ake masa na yi wa jam'iyya zagon ƙasa, musamman ma a garin na Ganduje, da kuma gazawa wajen tabbatar da ganin ya kai bantansa a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 da sauran kuma zarge-zarge da suka gabatar yayin da ake ci gaba da samun wani sabon rikici a cikin jam'iyyar APC da kuma yake ci gaba da ɗaukar hankali. To a nan kuwa sama da magoya bayan jam'iyyar APC 1000 ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP a jihar Kano ranar Asabar. Mataimakin gwamnan jihar Kano dai Aminu Abdulsalam Gwarzo shi ne ya karɓi waɗanda suka sauya shekar daga ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono a madadin gwamna Abba Kabir Yusuf a fadar gwamnatin Kano. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin gwamnan Ibrahim Garba Shu'aib ya fitar, ya bayyana cewa mataimakin gwamnan Kano da Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi maraba da sauya shekar mutanen, wanda ya bayyana cewa jam'iyyar za ta ɗauke su tamkar 'ya'yanta. Haka zalika mataimakin gwamnan ya ƙara da cewar gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da bijiro da ayyuka da za su taimaka wajen tabbatar da ganin an samar da ci gaban da ake buƙata ta kowane ɓangare. To nan kuwa asibitin Nuhu Bamalli da ke ƙofar Nasarawa a jihar Kano na ci gaba da kasancewa a kulle tsawon watanni 7 yadda suka gabata, wanda hakan ya saba da alkawarin da gwamnatin jihar Kano ta yi na rufe asibitin zuwa tsawon makonni 3 domin sake yi masa gyare-gyare. Jan kafar dai da ake samu wajen aikin sabunta asibitin na ci gaba da zama abin damuwa tsakanin al'umma yayin da mata masu ɗauke da juna biyu ke haihuwa a bakin ƙofar asibitin. Rahoton mu na musamman a wannan mako ya yi duba dangane da kalubalen lafiya da mutane suke fuskanta yayin da asibitin ke zama wata mafaka ta masu aikata laifuka. Ga Khadija Abdullahi Yaya da ci gaban rahoton.
Sama da shekaru 60 tun bayan kafuwarsa, asibitin Nuhu Bamalli ya kasance tamkar fitila ga dubban mata masu juna biya cikin birnin Kano da kewaye, inda ake karɓar haihuwa da dama a kulliyomin. Sai dai yanzu hasken fitilar ya gushe sakamakon rufe asibitin tsawon watanni 7. Shugaban kwamitin al'umma na asibitin, Aliyu Suleiman Yakasai, ya shaidawa Arewa Rediyo cewa gwamnatin jihar Kano ta umarci a kwashe kayan aiki tare da sauya wuraren aiki ga dukkan ma'aikatan da nufin kammala gyaran asibitin cikin makonni 3 tun watan Satumbar bara.
Lokacin da gwamnati ta bada wa'adin kwana 2 cewa duk ma'aikata su kwashe kayansu, aka ce za a bada sati 3. Wane tudu wane gangare, ba mu san me ya faru ba. Yau gashi muna watan 4 2024, har yanzu ba a cimma nasara ba. Tashin hankalinmu a nan shine asibitin nan yanzu kowa ya zo ya gani ya zama kango.
Yanzu haka asibitin na ci gaba da kasancewa a kulle. A ziyarar da wakilin ya kai asibitin na Nuhu Bamalli, ya rawaito cewar an fara fenti a wasu sassan asibitin da suka haɗar da ɗakin tiyata, ɗakin haihuwa da ɗakin hutu na marasa lafiya da wasu ofisoshi, yayin da sauran sassan ginin aka yi watsi da su. Mazauna sassa daban-daban na birnin Kano da kewaye, musamman masu makwabtaka da asibitin, na fuskantar wahala wajen samun kulawar lafiya, musamman ma mata masu juna biyu, tare da fargabar zuwa asibitin Murtala Muhammad saboda yawaitar cunkoson majinyata.
Na kama ta zuwa wannan asibiti na Bamalli Kofar Nasarawa za ta haihu. An ce wai aiki aiki yi ba kowa ciki, kuma an ce ta Murtala ko Jakara, ko ba san inda Jakara take ba. Gashi ba tana za ta iya haihuwa daga yanzu zuwa kowane lokaci, kuma a Mariri nake.
Ga mu a asibitin Bamalli, mun kawo mai aihuwa tun daga Rijiyar Zaki, mun zo sai aka ce babu, ana gyara Rijiyar Zaki da fin ko ina da ina ina ne, duk inda ka sani nan ake kawowa mara lafiya ko kuma aihuwa. Yanzu bayan nima ga 'yan uwana ma sun kawo nasu, ba a samu asibitin ba, an ce babu, gyara ake, to gyaran ya tsaya. Shine muke nema dan Allah dan Annaba mai girma gwamna ya taimaka a buɗe mana wannan gu.
Majinyata mata masu juna biyu na shiga halin kakanikayi. Ganau da masu zama a kusa da asibitin sun ce wasu matan da ke rasa tudun dafawa na haihuwa a ƙofar shiga asibitin ne.
Tunda mu muna nan a zaune muna tare su, muna musu bayanin ana aiki a asibitin, amma ba sa gamsuwa. Ban san iya adadin wanda muka tare a nan muka ce su tafi Murtala, kafin su juya za su haihuwa a daidaita sahu a nan. Wasu a kafa suka shigo, mai a daidaitan ya ajiye su tun a can. In ka ne musu bayani, wata za ta saka kuka tana ganin ƙarshen ta kafin ta je can wani abu ya faru, kan ta juya a nan gurin sai dai a yi karo karo a haɗa musu abin da za su hau a Daidaita Sahu, saboda a nan gurin suke haihuwa a bakin gate, har daga Wudil nan suke tahowa. Mu da muke kusa da gurin muna gani, akalla mukan samu mutum 10, 15, mutum 7, 18 masu irin wannan matsalar da za su zo.
Wani basaraken gargajiya mai unguwar Dirmin Zungura, Bashir Balarabe, ya koka da cewar rufe asibitin a karon farko cikin sama da shekaru 60 ya zama maɓoyar masu aikata laifuka.
An samu naƙasu babba shekara ta 65 haka na taso na ga asibitin. Tun lokacin Turawa aka gina shi. Muna roƙon gwamnati ta zo ta kula da asibitin Bamalli saboda 'yan shaye-shaye da ɓata gari sun mai da gurin mafaka wanda za su cuci al'umma.
Ita ma wata dattijuwa, Hajiya Iyanta Abdullahi Kofar Nasarawa, ta yi kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya kai ziyarar gani da ido tare da gaggauta ɗaukar mataki kan gyaran.
Ba kowa a asibiti kuma ana ta faman haife-haife. Ina jin manyan ba su san abin da ake ciki ba. Muna cikin wani yanayi mara daɗi. Inda sun shigo asibitin sun san abin da ake ciki, hankalinsu sai ya tashi. Mai girma gwamna a adalcinsa ya zo ya duba ya gani, kai ya sa wani ya zo da kansa don ɗora mutane shi ya kawo wannan abu. Gashin asibiti ya zama bola, babban asibiti irin wannan asibiti mai tarihi a Ƙofar Nasarawa.
Bayan bibiya ta tsawon kwanaki, daga ƙarshe dai kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce aikin yana ƙarƙashin ikon ma'aikatar ayyuka ne. Har ila yau wakilinmu ya yi ƙoƙarin jin bahasi kan watsi da aikin gyaran asibitin na Nuhu Bamalli daga kwamishinan ayyuka Injiniya Marwan Ahmad, sai dai bai samu ansa kiran waya ko sakonnin karta kwana na WhatsApp har zuwa lokacin hada wannan rahoto ba. Jihar Kano dai na ɗaya daga cikin jihohi da ke kan gaba wajen yawan mace-macen mata masu juna biyu a Najeriya. Don haka muke fatan gwamnati za ta gaggauta yin abin da ya dace don kaucewa ƙara dagulewar al'amura a fannin lafiya.
To.
Kuma da gaida Khadija Abdullahi Haya da fasar rahoton na musamman a wannan mako. A nan kuwa, ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta jero waɗansu buƙatu guda bakwai ga gwamnatin tarayya gabanin ranar bikin ma'aikata da ke tafi a 1 ga watan Mayu na shekarar 2024. Baya ga neman sabon mafi ƙarancin albashi dai, ƙungiyar NLC tana neman a samar da 'yan sanda a jihohin ƙasar nan da ƙananan hukumomi domin magance matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Mafi ƙarancin albashi na naira 30,000 da ya ƙare kwanaki 3 da suka gabata, 18 ga watan Afrilu, shekaru 5 kenan bayan aiwatarwa. Ƙungiyar ta kuma jaddada cewa dole ne jihohin ƙasar nan da ƙananan hukumomi da kamfanoni masu zaman kansu su biya sabon mafi ƙarancin albashin da zarar an cimma matsaya ta amincewa. Ana shan labaran ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakacin. Tuma da za a iya kallon labaran na Barka da Asuba kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda majalisar wakilai a can ƙasar Amurka da ƙarshe ta amince da kuɗi da ya kai dala biliyan 61 domin tabbatar da ganin cewar an samar da sabon tallafi na dakarun soji ga Ukraine a ƙoƙarin da suke na tabbatar da ganin ta yaƙi mamayar da ƙasar Rasha ta yi mata. Al'amarin da aka jima ana jira ya haifar da koma baya tare da cece kuce a tsakanin bangarori da dama kafin a tabbatar da amincewar da ƙarshe. Shugaba Joe Biden dai ya yi magana tare da fayyace bayanai da suka shafi tabbatar da ganin an amince da waccan buƙata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, dillalan mai na dab da fara loda mai a matatar mai ta Fatakwal da ke jihar Rivers, kamar yadda ma'aikatar mai ta matatar kenan ta tabbatar, kuma ake ci gaba da gudanar da ayyuka bisa umarnin kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited. Dillalan sun tabbatar da cewar man da zai fito daga matatar ta Fatakwal a jihar Rivers zai zo ne akan naira 500 kan kowace lita. Sun kuma bayyana cewar nan ba da jimawa ba, idan matatar mai ta Dangote ta fara aiki na tace man fetur a watan Mayu mai zuwa, akwai yiwuwar za a iya sayar da litar man fetur a kan kuɗi ƙasa da naira 500 ko kuma naira 500 ɗin kowace lita a Najeriya. Mai magana da yawun ƙungiyar dalalan mai ta IPMAN, Job Okadike Chinedu, shi ne ya tabbatar da wannan ci gaba, yana mai bayyana cewar yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa domin tabbatar da ganin ayyuka sun kankama ka'in da na'in.
Labarin wasanni.
To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kai wasan ƙarshe a gasar FA bayan da ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci 1-0 a jiya Asabar a filin wasa na Wembley. City mai riƙe da kofin na FA dai na shekarar da ta gabata ta kawo wannan mataki ne bayan da ta fitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City a wasan da suka fafata. Dan wasa Bernardo Silva ne ci ƙwallon bayan da ɗan wasa Kevin De Bruyne ya buga masa wato ƙwallon saura minti 6 a tashi daga wasan.
Da
To, a rana ne kamar ta hudun 21 ga watan Afrilu a shekara ta 2009, waɗansu 'yan bindiga suka kai hari akan wani jirgin dakon mai a gabar tekun Niger Delta, inda aka yi garkuwa da wani kaftin mai kula da jirgin da kuma wani injiniya. Haka zalika, a rana mai kamar ta 21 ga watan Afrilu a shekara ta 2014, yayin 'yan matan da aka yi garkuwa da su suka shaida wa gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin Kashin Shatima cewar jami'ai ba su saurare su ba a lokacin da suka rubuta sunayen yaran nasu da aka sace. Tun sauraron labarin na Barka da Asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa fusatattun mutane sun lakaɗa wa kwamishinan lafiya duka a jihar Ondo yayin zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar gwamna jam'iyyar APC. Sabbin jigajigan jam'iyyar APC na mazaɓa sun sake bayyana inda suka dakatar da Ganduje a Kano. Yan kwadago sun lissafo bukatunsu guda bakwai gabanin bikin ranar ma'aikata a Najeriya. A ƙetare, majalisar wakilai a ƙasar Amurka ta amince da wata yarjejeniyar tallafi mai muhimmanci da ta kai dala biliyan 61 ga Ukraine. Sabo turken wawa, Sabo turken wawa kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Kola Wale Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Bashir Muhammad Faruk Durumin Iya da ya tallafa da fassara, Kamaluddin Muhammad kirkira zangon barka da ƙarshen mako da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.